Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren malamin izalan nan da aka fi sani da Malam Dr. Abubakar Famasi ya fito ya bayyana gaskiya akan abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci, na abubuwan da suke faruwa, na abin da ya faru da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da kuma abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi da sauran abubuwa da sauran lamarurruka, inda ya bayyana gaskiya akan abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi wanda ba daidai ba, da sakamakon raddin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya mai kwanaki akan ya faɗi gaskiya, kuma Dr. Idris ya zo ya faɗi wasu maganganu wanda ba daidai ba a tare da shi, inda ya fito ya bayyana gaskiya kuma ya ƙara tabbatarwa da al'umma cewa ai a duniya babu wanda baya kuskure, hatta Sheikh Jafar da Sheikh Albani su ma sun yi kuskure, suna kuskure akan abubuwan nan da yake faruwa, su ma sun yi kuskure, inda kuma ya tabbatar da cewa shi baya goyon zage-zagen nan ma da ake yi na malamai, ko duk da yana ɗan izala amma shi bai yadda da ya ga ana zagin ɗan malamin ɗariƙa ba, wannan ba daidai ba ne. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken bayanin wannan shehin malami na izala da ya fito ya bayyana gaskiyar lamari. A yi sauraro lafiya.
Ni bana goyon bayan don kana izala ka zagi malamin ɗariƙa. Kowa nan ya sani bana goyon baya. Saboda kai ɗan izala ɗan ɗariƙa babu wanda ya san cewa an bai certificate ɗin aljanna. Baka isa kana izala ka ce ɗan ɗariƙa bare shiga aljanna ba, wallahi baka isa ba. Ko ka isa kai don kai ɗan izala ne ka ce ɗan ɗariƙa in ya bi Allah da manzo bare shiga aljanna ba, ka isa ka faɗi haka? Ko kai ɗan ɗariƙa ka isa ka ce ɗan izala don ya bi Allah da manzo bare shiga aljanna ba? Kaga wannan duk wani abu ne wanda zato muke kanmu, ko ba haka ba ne? Kyakkyawan zato ne. Ni ɗin nan ban isa bugi ƙirji don in ce ina da'awar salafiya in ce ai ni kawai ɗan aljanna ba ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Akwai wani mumbari a Najeriya nan yanzu haka, ba sai na kira sunan mumbarin ba, amma daga ana magana za ka gane. Na farko shugaban ɗan mumbarin ma gaba ɗayansa gashi da awa yake ta sunna, amma alfaharinsa ya yawa. Wala tafra inna la yuhibbul farihin. Duk da awarsa yan gani tarihi tarihi ne da zage-zagen wasu manyan mutane, shi da awarsa gaba ɗaya ta ƙare a hasada. A hasada da awarsa ta ƙare. Sannan wasu daga wasu state ma da wasu ƙasa suna ta zuwa kan mumbari, kaga mutum yana magana kamar zai ci babu. Ba da'awar sunna ba ne haka. Da'awa ba alfahari a da'awa. Kana da'awa kana alfahari ba a yi. Wala tafra inna Allah la yuhibbul farihin. Har ma na ga ɗaya daga cikin ɗan majalisan wai yana mai da raddi gani, wai in na zo wajen tafsiri in coka wata hula kamar ɗan daba. Ƙwarai mu ba za mu saka hula kamar ɗan taba ba. Eh, ko ba haka ba ne? Manzon Allah ne ya nuna mana cewa mu yi kwalliya, daga cikin kwalliya kuma ka cika hula. Ba za ka saka hula kamar wani mai tallan kanwa ba. Yawwa, ka ji da kyau. Yawwa. Kuma wai yana magana wai sahabbai ma sun ce wa annabi ko ƙarya ne. Ka je ka bi hadisin da kyau, cewa suka yi har kai ya Rasulullah. Wai sai ya ɗauko karatun wani, ya ɗauko karatun Sheikh Jafar da yake cewa ko mu gane cewa duk duniya ba wanda baya kuskure. Wasu suna ganin kawai daga Sheikh Jafar ya faɗi magana ko ya kafa hujja shikenan ko hujjar Sheikh Jafar bare ya kuskure ba. Mu a da'awar mu Sheikh Jafar yana kuskure. Haka ne? Malal Albanin Zaria yana me? Ba wanda baya kuskure. Don haka don an ce kaza annabi ya ce, Sheikh Jafar ya ce kaza, zai iya wa sun tuɓin harce ne. Kuma kai sahabin annabi ne da ka isa don ka ce wa annabi ko? In sahabi ya ce wa annabi ko sai ka kafa hujja da kai ma ai sahabi ya ce wa annabi ko. Kai ka kai sahabi daraja? Wasu suna ƙoƙarin su yi baki malamin da yake ce wa annabi ko. Ni har yanzu na kan bakana, na rantse da Allah ba wanda zai ce wa annabi ko mu daga masa kafa, wallahi babu shi. Annabi ya wuce ka ce masa ko din, na faɗa. Annabi kan ya wuce. Annabin da Allah ma baya kiran sunansa direct saboda girmansa, kai ka zo ka ce masa ko annabin ma. Da Allah akwai tarbiyya cikin wannan magana? In ka ji haushi yanzu ma ka yi magana. An gane ko? Wai sahabbai lokacin da annabi ya ce babu wanda ya isa shiga aljanna da aikinsa sai dai Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Kun tuno hadisin? Wai sai sahabbai suka ce annabi ko kai ya Rasulullah? A'a, ba haka ba ne tafsirar larabcin ba, duk da ni ba balarabe ba ne ko ni ba malami ba ne. Cewa suka yi har kai ya Rasulullah da tarbiyya ko?
Haka za ka kwatanta sahabban annabi, ba za ka kawo su suna magana rashin kunya annabi ba. An gane? Ka je ka karanta tarihin sahabban annabi, ka je akwai masu shan yawun annabi, akwai masu shafa zufan annabi, akwai masu shan fitsarin annabi. Ko kai da kace wa annabi ko a sha fitsarin ka mana, haka ne? Zinnira fitsarin annabi ta sha, annabi ya ce ina fahimta, ta ce na shanye. Annabi ya ce wuta bare ci jikinki ba har abada. Annabi zufansa in ka kaɗa a kwalba ka shafa, ba turayen da ya kai shi kanshi a duk duniya. Kai ka yi zufa a kaɗi zufanka a shafa a gani. In ka shiga ba sai a ji kana tashi kamar wani arne mai suna Bulus ba, buyi za a ji kana tashi. Muna nan akan bakanmu. Kada ka yi ƙoƙarin wai kai kana so ka tabbatar da tauhidi, ka je ka yi kwaɓa a zura maka ido a barka, wallahi ƙarya ne. Mu muke buɗe hanyar rena annabin, har ma wasu su suna zagin annabi, haka ne? Mu muke buɗe kafan da kanmu, hanyar da kanmu. Kaga mutum ya hau social media ya faɗi kyakkyawan magana akan annabi, amma ka samu comment ɗin musulmai bai wuce mutum 50 30 ba. Wata 'yar iska karuwa ta fidda bread ɗinsa ta yi rawa, kaga miliyan 20 sun magana. Haka ne? Mu muke yadda addinin mu da kanmu da kanmu. Don haka ne ba ruwana da ka gani nan. Ba ba salafe kake ko waye kake ba, kowa kake, in dai kai kuskure za a faɗa. Kuma sai ka samu wasu, na giya muku, dole suka zo mumbarin mutum uku ne, da ɗan iyayi, da mai kuɗai, da ɗan son a sani. Ka saurari mumbarin da kyau, su ne suke zuwa. Kaga mutum ya taso daga Nijar, wani zo ba da gudunmawa akan ka ba, duk ƙarya kuke yi, duk ƙarya ne. Yawa, duk don a san ka ne a social media, to ba ta haka za a san ka ba. Yawa, kuma kana san ka ji ni, ka ji ni wallahi. Yawa, ku dinga kawo abin da zai kawo kwanciyar hankali ga ƙasa mana. Yanzu wannan maganar ba ta haddasa fitina a Najeriya gaba ɗaya ba? Me amfanin yin ta? Kai, ko ibada za ka yi in za ta haddasa fitina a waje, an gane, in dai ba wajibi bane yin ta, haƙura da ita yafi alkhairi. Yanzu matarka misali kenan, zan baka misali. Da Allah, taɓa jikin matarka haramun ne ko halal ne? Yanzu wani ɗan iskan ne da hankalinsa zai zo cross, daga shi da matarsa ba su da komi sai gajeren wando, suna romancing junansu? Me ya zama yanzu kuma? Ya zama iskanci. Kuma matarsa ne, kuma halal ne ko haramun ne? Babar ishafi alkhairi ba? Ka ji ni ko? Mu je Malam Yusuf. Ai ana raina mumbarin nan ne, wai tafsirin Qur'ani muke muna magana, in dai magana magani, wai ka ji ba wai mai cokala magani ne, mai tallan magani. Yanzu ni mai tallan magani ne? Ka ga na yi kama da mai tallan magani? Bari in gyara ka gani. Ka ga na yi kama da mai tallan magani? Tsakaninka da Allah? Malam Yusuf, bari karanta aya biyu da Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا.
Mai tallan magani zai haka? Kasan dai ba mai tallan magani bane ko? Yau.
Alhamdulillahi, gaskiyar lamari kenan aka saurara daga bakin Malam Abubakar Famasi, inda ya fito ya cire tsoro ya bayyana gaskiya akan ƙadiyyar abin da yake faruwa a wannan lokaci. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.